Wancan ƙuran tana nan har yanzu. Idan aka ji mujiya tana kuka a gidan mutum, to in dai ba wai yana da cikakken tauhidi ko daga cikin iyalan, za a ce yau akwai damuwa. Har yanzu shi yasa mai na ga Allah takaita su, ba su da yawa ba, ba su da yawa. To za ka ga hankalin mai gidan ya tashi, hankalin 'ya'yan mutane gidan duk ya tashi, ga mujiya ta zo gida, me yake faruwa? To wancan gurbin, wancan tasiri da ke kwararowa su a cikin musulunci. To babul kahana nan ka sami kihana ta Allahu alam, amma an fi ambatansa da kahana. To ta kahana kuma shine wato bokanci. Kahinu shine boka, kahana ko kihana shine aikin bokanci. To yana da sunaye kuma daban-daban. A wani lokaci ana ce masa arrafu, a wani lokaci ana ce masa munajjimu, duka sunayensa. Ko ka ce alkahinu, ko ka ce arrafu, ko ka ce munajjimu, duka suna komawa a fassara ɗaya ne. Menene ma'anansa? Man yadda ilgaiba, wanda yake ƙoƙarin fassara abun da ke ɓoye, ko kuma yake nuna sanin abun da ke ɓoye, ko da wata dabara ko kuma da nuna cewa ya sani. Me dabara? Ya haɗa wani abu da kaza ya bashi ma'anan abu kaza, abu kuma na ɓoye. Ko kuma shi haka kawai zai zauna ce maka kaza ne, kuma ba firasa ba ne, ba karama ba ne, ko ba mujiza ba ne. Idan daga cikin manyan bayin Allah, kamar manzanni da annabawa, idan suka yi wani abu wanda ko a ɓoye ko wanda wani ba zai iya yi ba, to ana ce masa mu'jiza. Mun fahimci wannan? Ta idan kuma shi kuma mu'jiza yana mafi yana zuwa tahaddi ne, yana zuwa ta hanyar tahaddi. Me tahaddi? Allah ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi suratin min mithlihi wa du shuhadakum min duni in kuntum sadiqin fa lam taf'alu an taf'alu. Ana cewa manzo kawo abu kaza idan zaka iya, sai Allah ya masa dalili ya kawo abu. Kamar Annabi Salihu, ƙasansu akwai manyan duwatsu. Da ya zo da saƙon manzon shi, mutane suka ce idan ka kai manzo na gaskiya, mu je kan duwatsun garinmu nan, ka je ka yi magana da dutsen da ke kwance a ƙasa, ka ce ya haifa maka taguwa, taguwar mu kuma ta haifi ɗa, dukansu kuma su ce kai manzo ne. Idan kai wannan to mun san ka kai. Kuma haka aka yi, ya je ya tsaya kan dutse, ya roƙi Allah, dutse ya fashe, taguwa ta fito kuma ta kwanta ta haifi ɗa. Da ɗan da uwa suka ce na shaɗu anna salihan rasulullah. Hakan ma bai sa suka yi imani ba. Annabi Isa wa yubrul akmah wal abrasa, yana warkar da makahon da aka haife shi da makanta, babu alaman guraben ido ma, ya samar musu da idanu, kuma yana ga musu labarin abin da ke zuwa gaba, har abin da suka ci jiya yana ga musu ga abin da kuka ci. To wannan ba bokanci ba ne, matsayinsa ne zai fassara maka abin da ya yi, sai ka ce masa mujiza. Ire-iren suna da yawa. Har ya sauko zuwa ga manzon Allah sallallahu, akwai alfu mujiza, ya da littafin da aka yi alfu mujiza. To mujizojin ma ba iyaka. To yanzu an wuce matakin manzanni da annabawa, akwai wanda suke bin manzanni da annabawa sau da ƙafa, ana ce musu waliyai, wanda Allah ya tabbatar da soyayya har ya ba su damar yin wani abu wanda ke ƙasa da su ba zai iya yi ba, karamatul auliya. To su duk abin da suka yi ko suka faɗa, in ya saba kwakwalwar na ƙasa da su, to ashe masa karama, kada ki musu boka. Matsayinsu ya kai idan suka yi abu, to Allah ne ke ba su damar yin abu.
La yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu wa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu wa yadahu wa har zuwa ƙarshe. To idan yayi abu wani na ƙasa da shi ba zai iya yi ba, saboda Allah ya ce zan ɗauke masa ƙawainiya abu kaza, ba zai wani abun da ya saba da abun da Allah yake buƙata. Inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. To su daban ne. To akwai muminai, su ko ba kira su waliyai ba, amma kira su muminai. Sai manzo ce ittaqu firasatal mu'mini li'annahu yanzuru bi nurillah. Ku yi hankali da bokancin mumini. Firasa ba bokanci kai tsaye ba, amma zai abu sai ku yi mamaki yaya aka yi, ku ba za ku iya yi ba. To zan ce ittaqu firasatal mu'mini. Firasa ake kira shi, ba bokanci ba ne ko bai kai karama ba, amma zai abu ko ba za ku iya yi ba. To wannan kisa firasa. To kaga mataki mataki mataki. Amma ka dawo yan tarukushe, idan mutum abu ko ba mutumin kirki ba ne ya zama da ƙasa gishiri, to karkace masa firasa, karkace masa karama, karkace masa mujiza, kace masa bokanci, saboda ba mutumin kirki ba ne, ƙila ma ba musulmi ba ne. To ire-iren waɗannan, ko ya ce maka ya san abun da za a yi gobe, ko da waɗansu dabaru, ko kuma haka kawai kwatsam sai ce maka kaza. To irin wannan shine musulunci yake jan layi a kansa. Kuma yana musulunci ya yi gargaɗi mai ƙarfi, kar ma ka je a Maka, kar ka yi, kar ka je a Maka. Idan ka je da niyan in abin da aka gaya maka za ka yadda, to yana iya sa ka bar musulunci. In kuma za ka je ba za ka yadda ba, aka ce ana iya ajiye maka ibadunka sai wani lokaci, ba za ka karɓa ba. Wani kuma ce kwana 40, to ka je gun wannan kwana 40 ba karɓa, ka sake zuwa gun wani kwana 80, ka sake zuwa gun wani, ka riga zuwa kenan ana ajiye maka kayanka. To shi da musulunci yake da gargaɗi akai. Babul kihana ko babul kahana. Ina ga mun fahimci yadda abu yake. Kar ka ga a ce ka manzo ya yi abu kaza, suka ce ya aka yi. A'a, ana fassara abubuwan ne a matakan da su baya suke kai. Mun fahimta? Yawwa. Yanzu wani malamin da ya taba zama nan ƙasar Hong, mutum Pakistan ɗin nan, Sheikh Zahur, ba an ce ya samu wata bishiya ana karta, sai ya dube ta ce ba za a sake yi ba, sai ta bushe. To yanzu wannan kashe masa bokanci, ai baka masa adalci ba. Amma inda wani tarukushe ne ya zo wannan abu, to bokanci. Mun fahimta? Amma bisa dukkan alamu mutumin kirki ne, sannan ga abun da ya faru, kai ko ba za ka iya yi ba, ko ba ka ba, to kashe masa karama.
Ga ko da ƙauyen mu ya na tafiya da raƙumi, sai ya samu bishiyan itace ya yi irin kalan ne raƙumi zai yi, mai gona zai hana shi. Da ya wuce bishiyar daga inda jikin bishiyar itacen babban sai ta faɗo gaba da ba. Kawai.
Ta.
To.
حدثنا سعيد بن عفير حدثنا الليث قال حدثني عبد الرحمن بن خالد عن ابن شهاب عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قضايا hukunta fi mar'ataini, a tsakanin mata guda biyu. Mun fahimta? Min Huzaili, daga dangin Huzail. Me matan suka yi? Iktatalata, sun yi fada. Ta ɗayan ana ce mata Afif, ɗaya ana ce mata Mulaika, suka yi fada. Ta ita Afif ita ce ta kashe Mulaika, ko Malika ko Mulaika, ita ta kashe ta. Kuma kashewan ma ba wai ta sun ce wani ƙaula kace kashe ta ta yi, wakace zo da ta buge ta sai ta yi ɓari. To amma na ɓari ne ya zo a nassi, amma ka bi sharhan zai ce ma kashe ta ma aka yi daga baya. To iktatalata, suka yi fada. Faramat idahumal ukura, sai ta Afifa ta jefi ita Mulaika, mu Mulaikan tana da ciki, bi hajari, da dutse, fa asaba batnaha, dutsen sai bugi cikinta. Muna fahimta? Wahiya, alhali kuma hamilun, tana ɗauke da ciki. To malaman luga suka ce idan mace Tana ɗauke da ciki, kana da dama ka ce mata hamilatun, kana da dama ka ce mata hamilun. Idan mace tana al'ada, kana da dama ka ce mata ha'idatun, kana da dama ka ce mata ha'idun. Ka ba ta lamirin namiji, ka ba ta lamirin mace. Me yasa? Saboda kayanta ne. Don kalman daga ka faɗe ta ba rikitarwa, an san kayan mata ne. Yanzu ka ce hamilu, za ce to wanne ne daga ciki, namiji ne ko mace? Ai an san dai in an ce ha'idun kan an san masu kaya. In an ce mai shiki, don an ce hamilu sai ce, "Ah, to wane ne daga cikin, mijin ne yake da ciki ko matar ne?" A'a, ba tambaya ai, dama cikin kayan mata ne. To kana da daka ce hamilun, shi yasa ya ce maka a nan, kar ka ce me yasa ba ce hamilatun ba. Shi yasa nan mai da mu baya, kar ka gyara, ka bar shi kayan su ne, duk yadda ka faɗa daidai ne, ba kuskure ba ne. Wayya hamilun, kar ka ce me yasa ba ce wayya hamilatun ba. To, faqatalat waladaha, sai ta kashe ɗan wannan matar na cikin. To kaga nan kan ma idan 'yan larabci suka zo nan za su yi gyara, da za su ce faqatalat janinaha ne. Waladu kan ba sai haife shi ake yinsa waladu ba, to wannan ba haife shi ba ai. Amma tunda masu kaya suka faɗa, masu nama sai su yi haƙuri. Allazi fi batniha, ta kashe ɗan da ke cikinta. To kaga ka ce waladaha, ta kashe haifaffiyarta ko ba haife shi ba. Ya sake ce allazi fi batniha, kaga dai ba haife shi ba. Da faktasamu ila nabi sallallahu alaihi wasallama, sai suka tafi ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqada, sai manzon Allah yake hukunci, anna diyata ma fi batniha, diya abun da ke cikin nata, abun da aka kashe, me za a bayar? Gurratun abdun, gurratun fari, abdun bawa. To yanzu abdun nan badal ne na gurratun. Mun fahimta? Ba abu biyu ba ne, badal ne. Mun san badal ai, abu ya sake fidda shi, ba kamar tamizi ba. To tamizi ma shi ma, amma wannan badal ne. Gurratun aka ce ka fari, da na ka tsaya ba za ka fahimci karatun ba. Sai ce gurratun abdun au amatun, ma'ana a ba da bawa, tacaccen bawa, abin da za a bayar ke. To in ba samu bawan ba, yanzu kamar irin mu, in ba samu ba, sai a dubi kiman bawan, ko a ba da dinari 50, ko a ba da dirhami 600. A yanzu kenan kaga dinari 50 ba ƙaramin kuɗi ba ne. Idan ba samu gurratun abdun ba, kuma an kashe ɗan taye wanda ke cikin mahaifar mahaifiyarsa, sai a ba da dinari 50 ko dirhami 600. To wannan sai masu kuɗi za su iya lissafa kuɗi. Ta sai ce faƙala waliyul mar'ati na au amatun, ko kuyanga, kuyanga ta ce wacce ba ta da garwaye. Dama akwai mudabbar, akwai mukatab, ko ba ka ba? Akwai sadaka, irin ire-iren su duk ba a musu, ba a kyanta su. Wane ne mudabbar? Ba wanda ubangidansa yake cewa idan na mutu ka kyantu. To irin wannan ba a kyanta su in akwai abin da ya shafi kafara ko biyan diya. Mukatab shine bawan da ubangidansa ya rubuta mishi zaka biya ka, zaka yantu. Idan ya fara biya ba za a yanta irin wannan ba, a bar shi ya karasa. To ko kuma sadaka, misali da mai da kuyangar kamar matarsa um walad, to ita ma ba a yanta irin su idan abu ya kama irin wannan. To shi yasa yake can gurratun abdun aw amatun. To faqala waliyul mar'a allati garimat, sai mai jibantan wannan matan da ta yi wannan ta'adin. Waliyu, idan aka ce ba wali, yana da wali, ma'ana wanda bawan ke karkashinsa, shi ke mallake da bawan, shine waliyin bawa. Ba irin wali na aure ba ne. Don yanzu misali aka je ɗaurewa ka ce ina waliyin namiji, ina waliyin mace, to ai an da mijin wawa kenan, majibinci. Namiji ba a sa masa wali sai dai in wawa ne ko kuma bawa ne. Safiyu ana sa masa waliyi, shi baya iya sarrafa komai sai da jagora, sai a sa masa waliyi. Amma mata dole su samu waliyai. To, wannan uban gidan wannan matan da ta yi wannan barnan shine waliyul mar'ati allati garimat, Waliyin matan da za ta biya wannan kuɗin ko wannan bawan. Sai ke gaya manzon Allah sallama, kaifa angramu ya Rasulallah man la shariba wala akala wala nadaka wala stahalla. Kun ji na kalmomin? Ta mu rige su tukuna, akwai bayani akan su. Ba shi biya ba, sai ke cewa me yasa zai biya, akan me zai biya abunda bai taka kara ya karya ba? Man la shariba, to yanzu wannan ba filu madi ba ne, to ka mai da shi mudari, man la yashribu wala yakulu wala yanqigu wala yastahillu. Ta yaya zan biya abunda makoruwa bai taba sha ba, abunda ma bai taba cin abinci ba, abunda ko magana bai taba yi ba, kai wala stahalla, ko kuka ma bai yi ba? Ta yaya zan biya yin asaran kuɗi na? Kuma ba wannan ba ƙaramin kuɗi za a kashe ba. To fa mislu zalika, sai shi mutumin ne fa yake cewa to ire-iren waɗannan wanda ba komai ba, yudallu, shi ana sarayar da shi ne kawai, ba a biya. Yanzu shi ƙarshe yake kamar yana koya manzo Allah ko hukunci fa. A'a, wai ire-ire mutumin da ko ba aifo shi ba ma, bai shi abin shi ba, bai sha ruwa ba, bai taɓa magana ba, ko kukan jariri bai yi ba, irin wannan ba watsi ake da su ba, bai kamata ba da kuɗi a kansu ba. Shi ne nufin sa yi. Fa mislu zalika yudallu, irin wannan sarayar da shi ake, banza ake yi da shi kawai, ba sai an biya ba. To bi manzo Allah ya ce masa, fa kan nabi sallama, inna ma haza min ikhwani kuhani. Wannan mutum ya daga cikin ƴan uwan bokaye. To ya aka yi yanzu wannan ina mudabaka turjumatu wal hadisi an wannan kalman da manzon Allah ya faɗa ita ce mudabaqatu baina turjumati wal hadis. Idan ba a kanta ba, ina muka ji maganan boka? Gashi kuma babul kihani ko babul kahanati, amma duk hadisi har ya kare da maganan bokanci a ciki. Akwai ko babu? Akwai ko babu? Akwai. Na yake? Ku ji kalmomin nan inda yake cewa la shariba wala akala wala nadaka wala stahalla. Wannan irin salon maganganun bokaye nan da bokanci ya fi shi ne sajau. Mun fahimta? Ka jera kalmomi kamar 100 suna tafiya wazani ɗaya. Yanzu wallahi duk ilimin kan ka sauka gaban bokan ba sa ba za ka tashi daga raje ba. Idan ya kama ka ta wani hanya, wani boka ta bashe mana shi yana da dabara ta fi 100, in ka tsallake wani ba za ka tsallake wancan ba. Magana kawai zai tsara tafi da abun da ke tattare da kai. Za ka gine akan abun da ka sani zai gaya maka. Yanzu kana mamaki yayin ya sani, anan za ka kamu ai. Ko ba ka? Anan za ka kamu. To yadda ya jera kalmomin nan, aka ce ya ɗauko salon tsarin maganganun boka da za su ja hankalin mutum. Yanzu kana ga in ba manzo Allah ya gaya wa ba zai kada kai ba. Ta yaya abun da ba aifo shi ba, ba a gan shi ba, bai kuka? Dama yaro idan ka haifi ɗa yana shiga sahun masu rai ne idan ya yi kuka. Idan ya kuka nan ne zai gado, za a gaje shi, nan ne za a sallace shi, a masa wanka a sallace shi. Amma bai kuka ba fa, ya zama mutum mai rai ne? To wai ɗalibanmu na zamani ba sa daraja malamai a nan cikin anguwan yamman nan. Kan fara akwai anguwan a nan. Wani malami ne da almajiransa, almajiran kuma akwai makaniki babba a cikinsu. To shi makanikin sai matarsa ta aihu, amma yaro bai kuka ba, kuma a gidansa da karinsa aka je aka yi haihuwa. To shine sauran suka ce to ya zo, ga matarsa ta haihu amma yaro bai zo da rai ba, ya zo. A yaro ya zo da rai dai, ya zo da rai amma bai kwana ba. Sai zai ce a abin da shiga kara sallashi. Sai ka ce ai ya zo da rai har ya yi kuka har ya yi fitsari. Sai ce a malaminsa ne gaya masa, malaminsa wane yaro in dai bai ba yaye shi ba, ba masa sallah. To ko malami yana gurin, sai malamin ya zo shi a ba haka na gaya wace malam, ƙarya kake, haka ka gaya masa.
Sai ya hau mashin ɗinsa kawai tafi, ya bar su da yaro. Ɗalibi ne ya ce, "Malam, ƙarya, ba haka ka gaya mana, ka ce yaro sai an yaye shi." To, ɗaliban zamani. To bari samu abun da ake buƙata. To shi malamin shi masa baka na gaya maka, idan bai kuka shi babu, sai kada mashin ɗinsa kawai. To wannan salon maganan da mutumin da yau manzon Allah, shi yasa manzon ce irin maganan kan nan kai ɗan uwan bokaye. A nan ne muka samu dalilin da yasa manzon Allah ya gaya masa cewa kai ɗan uwan bokaye, muka samu mudabakatu bayna turjumati wal hadisi. Amma in baka ba, ai a hukunci aka kawo kuma ya musa hukuncin, yake nuna cewa shi ba zai biya ba, bai ga abun biya a nan ba. To wannan kalmomin da ya amfani da su ne, mun fahimta, da yawan su da kuma tsarin su ya tafi a zubi ɗaya, shi yasa manzo ya danganta shi da bokaye, saboda bokaye suna da salon magana, idan ka je gaban su sai abin da Allah ya yi. Yawwa, to ba za ka dawo ba. حدثنا قتيبة بن سعيد عن مالك بن شهاب عن أبي سلمة. Yanzu misali da ka ce maka ina mudabaka, sai ka ce inna ma haza min ikwanil kuhani, shine mudabaka da batul jari. Me yasa kuma mudabaka ta zo? Saboda salon magana mutumin. Yawwa, shine. In baka mudabaka yana da wahalan fita nan. An Abi Huraira radiyallahu anhu anna imrataini, cewa mata guda biyu, ramat idahumal ukra, ɗaya ta jefi ɗaya, bi hajan, da dutse, fadara hajjaninaha, ta jefar da ɗan tayinta. Faqada fihi annabi sallama, manzo ne yanke hukunci a wannan mas'alan, bi gurratin abdin aw walidatin, yawwa, ko bawa ko kuyanga. Wa ibn Shihab an Sa'id ibn al-Musayyib akil mutaqaddimin anna Rasulullahi sallama manzo sallam qada fil janini, ya yi hukunci game da ɗan taye, yuktalu, wanda za a kace shi, fi badni ummihi, yana cikin mahaifan mahaifiyarsa. Wani hukunci yayi bin gurratin abdin aw walidatin. Fa qala allazi qudiya alaihi, sai wannan da aka yanke hukunci a kansa sai ke manzo Allah raddi, ya ce kaifa angramu, ta yaya zan biya ma la akala wala shariba wala nadaga wala stahalla, ta yaya in biya abun da bai taba cin abinci ba, bai taba shan komai ba, bai ma taba magana ba, wala stahalla, ko bai yi ƙara ba. Idan aka haifi da ya ke gane da rai yana kuka, wai shi yasa kace duniya ba daɗi, ba wanda ya zo cikin da yana dariya, kowa da kuka yake zuwa, da kowa da kuka zai tafi. Amma banda kuka akwai wasu abubuwa, aka ce yayi atishawa ko yayi fitsari ko yayi bayan gida, to wannan yana nuna cewa ya zo da rai, da waɗansu alamu ko sai tuntuɓi mata. Wa misu zalika dallu, irin wannan kan an jefar da shi ake, ba a biya. To manzo Allah ne zaka masa wannan magana? Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna ma hadha min ikwanil kuffari, wannan mutum nan dan uwan bokaye, saboda yadda ya bi martanin nan, ya bi martani da salo na bokaye. To yanzu a nan har yanzu dai ba mu zo kan hukuncin shin bokancin da zuwa wajen bokan kan halal ne ko haram, kaga duka dai ba a zo kansa ba. Idan ba mu samu sai mu nemo, ba wai yanzu ana hukunci aka yi sannan wani ya mai da mata aka ce dan uwan bokaye ne, har yanzu hukuncin boka kan bai fito hadisan ba. Yawwa, kuma ba wai babu ba ne. حدثنا عبد الله بن محمد حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن أبي بكر بن عبد الرحمن بن الحارث عن أبي مسعود قال نهى النبي صلى الله عليه وسلم، من ظل يا هنا، عن ثمن الكلب، daga barin cin wato kuɗin kare. To, yanzu ga malamin fiqhu, aikin ku ya tashi. Yanzu an hana cin kuɗin da aka sai da kare, ko ba ka ba? To, sai da kare haramun ne? Mallakan kare haramun ne? To sai mu je mu ɗauko matsalan daga can. Akwai karen da aka yadda musulmi ya mallake shi, akwai karen da ba yadda ba. To, yanzu misali kai mafarauci ne, ko kana da dabbobi kana neman wanda za su maka gadin su, ko kai manomi ne kana so a maka gadin gonakinka, za ka sai kare ko ba za ka saya ba? Ina za ka samu?
Tunda hana dukkan musulmi ka sai da kare. A nan aka samu. To, su wannan kuma ainan ne can arewa can kan kaje mana ka arna. Babu. A sai ka sayi karen. Tunda ba kyauta za a baka ba. To wanda ka sayi kare a gunsa, shi kuma sana'a sana sayarwa masu gonaki karnuka su yi musu gadi. Shi ne sana'ansa. Ko kuma na sayarwa mutane karnuka su tafi farauta. To idan ya sai da karnuka, ya zai da kuɗin? To gashi kuma an ce an hana. Ya za ka yi? To sai ka raba karnukan kashi biyu. Kare na ado, na jin daɗin rayuwa, an hana musulmi. Ko mala'iku ba za su zo gidansa ba. Ko ba ka ba? Irin wannan karnukan kar ka sayar, kar ka saya. Su ne aka hana. Amma waɗancan na farauta, wanda idan suka kamo ka abun farauta kace bismillah, suka kawo ma za ka ci, ko baka yanka ba. To wa zai baka kare in ba saya za ka yi ba? Wa zai sayar maka in ba musulmi ba? To malam fiqhu dole ne ku tsaya ku fayyace mana. Kar daga ji wannan ai to duk kare ma haramun a saya, haramun a sayar. Tunda an ce an hana kuɗin ka, ai yanzu an hana saye da sayarwa ne. Ana ishara ne kan kasuwancin sa ne gaba ɗaya. To amma kalbu saidi da ire-iren su wanda musulmi ke buƙatan su, to wannan ba matsala, ka iya saya, ka iya sayarwa. Kuma zubar da kuɗin za ka yi, za ka yi amfani da su. To shine naha an samanil kalbi. To kalbu wanda aka yi shi saboda shagoba da jin daɗin rayuwa, yanzu wani karensa abun da yake shi ya ishe ka jari, amma ba farauta yake da shi ba, ba gadi yake masa ba. Wannan na ado ne. Wa maharil baghi, an hana, shi manzala ya hana a ci kuɗin karuwanci. Sai ka kira shi da maharu a nan. Maharu kan ba sadaki ba? To kar ka fassara shi da sadaki a ƙauye a ce maka to a sai karuwa ma sadaki ake bata, don bata sadaki ya zama aure kenan. To ba kiransa da sadaki, a kira shi da tukunci. Tukuncin ka in baka san asali abu ba, to kan ka iya ci, kar ka yi bincike. Yanzu mun samu hulwanul kahin, mun samu lalle harkan bokanci haramun ne, amfani da kayan bokanci ma haramun ne. حدثنا علي بن عبد الله، حدثنا هشام بن يوسف، أخبرنا معمر عن الزهري، عن يحيى بن عروة، عروة بن الزبير، عن عروة بن الزبير، عن عائشة رضي الله عنها قالت، تشي: سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم ناس، شنو فاعل؟ ناس، waɗansu mutane. Da muka ce ba a jam'i fi'ili da fa'ili ko? Kaji sa'ala ai sai ka nasun. Waɗansu mutane sun tambayi manzo sallama anil kuhani, game da bokaye. Faƙala, sai manzo ce, laisa bi shay'in, ai bokaye da harkansu duka ba komai ba ne, ba abun riƙo ba ne. Faƙalu, suka ce, ya Rasulallah, abin da sa muka tambaye ka manzon Allah, inna yuhaddisuna na ahyanan bi shay'in fayakunu haqqan. Haka ne kuma. Abin da sa muka tambaye ka Rasulallah, wani lokaci suna gaya mana abu kuma abu ya tabbata. Sai abu ya tabbata. Faƙala sallama, manzo sallam ce tabbas yana iya faru. Tilkal kalimatu min alhaqqi, wancananka kalma ta gaskiya. Walaqad zayyana sama dunya masabiha wa ja'alna rujuman lishayatin. Ba kan la fada ba? Walaqad zayyana sama ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Allah ya ce mun ƙawata wannan saman nan ta kusa da duniya. Sama duniya wannan da muke ganin ta, mun zayyana ta da taurari da fitillu. Wannan fitillun mun sanya su rujuman lishayatin, muna jifan shaidanu da wannan taurarin. Abin da ke faruwa kafin manzo sallama, kafin aikin manzancinsa ko kafin haife shi ma, shaidanu sukan je guraren najasa kamar banɗakuna, sai su hau juna, wani kan wani, wani kan wani, har su je can kusa da sama, sama ta farko. To, Allah ko ta'ala ya halicci mala'iku da yawa. Mala'ikun nan an kasa su kashi-kashi. Dama ce laisu zukuran wala inasan. La ya'lamu adadahum illa Allah.
Wa tashakkalu bi ashkali mukhtalifa, ko ba haka ba ne? To, Allah ya yi su daban-daban, sannan ya wakilta, la ya'suna Allah ma amaru wa yaf'alu ma yu'marun. Allah na ba su umarni daban-daban, ba sa saba Allah kan abin da Allah ya ba su umarni. To, waɗansu mala'iku Allah wakilta su kula da harkar ruwan sama, waɗansu su kula da harkar rayukan mutane, waɗansu kuma su kula da waɗansu matsaloli dai daban-daban. To su shaidanu idan suka je can sama, suka ji saƙonnin da Allah ke baiwa mala'iku, to sai su yi maza maza su sauko ƙasa, sai su zo su ba da labaru a cikin mutane cewa gobe za a yi ruwa a guri kaza, gobe wani da wani za su mutu, gobe wance da wance za su haihu, kuma hakan sai ya tabbata. Ilimin bokanci sai ambaliya tsakanin mutane. To da aka haifi manzon sallama, sai Allah ya ɗauki mataki a kansu. Idan suka hau, sai a sako tauraruwa, sai ta tarwatsa su, zai su kokkonta a guraren najasa da banɗakuna. Shi yasa idan zaka je banɗaki kai addu'a. Idan aka fusata suka kwanta wannan guri, ka je ka hau kansu, magana ya ƙare. Mafi yawa idan aka ce maka mutum ya faɗi a banɗaki, to ba zai tashi ba, ko kuma ya samu matsala banɗaki, ba zai warke ba. To sai wannan abun da suke satowa har yau ba su daina ba ai, duk da ana tarwatsa su, amma ba su daina ba. Idan suka je suka samo kalma ɗaya daga cikin kalmomin saƙonnin mala'iku, suka riƙo ta suka dawo nan duniya, sai su ƙara 99 kai. Kana zuwa su ce maka, "Sunan ka Malam Abubakar, ‘ya'yanka guda shida, akwai mata uku, maza uku, akwai matanka mai suna kaza." Kuma haka suna faɗa, suna faɗa, kuskuren da za su yi ba zai yi yawa ba, saboda duk abin da suka faɗa yana da alaƙa da abin da suka fara faɗa. To sun je sun ƙara kalmomin ne da yake sun laƙanci harkan. Idan suka samu ‘yar ƙofa, to sukan shigar da dukkan buƙatunsu a ciki. Kun fahimta? Saboda ba lokaci, da na kawo muku ta ‘yar ƙaramar kissa. Wani Bafulataninmu, abin da kuke so, ya ce mini, "Malam, duk tafsirin da kake yi ba za ka iya raba mu da bokaye ba." Ya ce, "Duk abin da za ku yi ba za ku iya raba mu da bokaye ba. Ku yi wa'azi ku har ku gaji ku tafi ku bar mu." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "To wallahi shanunsa sun fi shekara 3 ko ɗaya ba ta haihu, kuma duka su ba su lafiya. In ka gansu kamar an zuba musu toka a jiki." Sai wani ya kwatanta masa wani malami a Ganye, daga can cikin Kamaru. Sai ya ɗauki malami wani shamba. Da ya je ya ce masa, "To ina ne gidanka?" Ya ce, "Gidana wuri kaza." Ya ce, "To ka je da safe na zuwa." Da safe ya sammako ya je gidan. Ya ce masa, to a sai akwai abubuwan da ya bibbinne na lakaninsa wanda yake nema Allah ya warware masa abun da ya bai yi ba. To da malami ya zo ya ce masa, "To ka toni nan, kai ka binne kayanka." Ko bai taba zuwa garin ba, sai ya tona. Ya ce, "Wannan kan dama kai ka aje kayanka." Sai ce, "To nan kuma ka tona, ba kai ka aje, wani ne aje maka." Sanda suka gama cikin, ya ce, "To mu je inda shanu suke kwanciya kuma." Suka je, ce, "To nan kayanka ne, ka tona." Ya tona. Ya ce, "Nan ma kai ka aje, ka tona." Ya tona. Ya ce, "Nan kuma ba kai ka aje, wani ne aje maka, ka cire." Ya ce, "Mu je inda shanu suke shan gishiri." Can ma suka je. Ya ce ya fitar masa abu ya fi 100. Ya ce daga ranan da yamma shanunsa kowace saniya ta dawo da bujumi yana binta. Duka suka ɗauki ciki a ranar. Ya ce, "To mana ka zo ka ce za ka yi wa'azi ka raba mu da boka, yanzu da ina shanuna?" Ya ce, "Ka gama wa'azi ka tafi, amma maganan boka kan mu kan bokan nan in ba shi ba za mu samu damuwa." To kaga ire-ire wannan. To kaga shi yanzu ba yadda zai yi, kuma a shi a hakikaninsa idan ya zo ya ji Bukari Musa, duk wannan ba matsalarsa ba ne. Idan shanu suka kare, ina yake? Shi ne. To su suna da alaƙa da rayuwar mutane, shi yasa mutane ba sa rabuwa da su. Ba wai suna da alaƙa da addini ba, suna da alaƙa da rayuwanka ne. Kuma ɗan adam baya so abin da taɓa rayuwansa. Kuɗi ya doshi ƙarewa, lafiya ya doshi taɓarɓarewa, sannan ga wani ya gaya maka abun da ka san sai kai ka sani, ya hankalinka ba zai kama ba? To ina tauhidin ka ku? Ba masifa ce. To suka ce, faqala ya sallah tilkal kalima min alhaqqi, wancan kalma ta gaskiyar da suka samo ta daga can sama na sakonnin mala'iku, yahfazuha min aljinni Wanda suke kaga aljanu idan suka dawo za su karantar da mutane su. Ai mafi yawan boka suna da alaka da aljanu ne. To aljani ya ji ya jo ya zo ya gaya wa boka kalma ɗaya, shi kuma sai ya ƙara. Fayuqirruha fi uzni waliyihi. To wannan aljanun zai zo ya tabbatar da ko da wannan kalman a kunnen masoyinsa, shine ɗan adam. To fa yakhliduna ma'aha mi'ata kaziba, sai su garwaya ma'aha tare da wancan kalma guda ɗayan. Da me za su garwaya ta? Mi'ata kazba ko mi'ata kizba, da ƙarere guda 100. Amma ƙarerayin ba wai 100n ba ne, 99 suke kawowa su haɗa da ɗayan, sai da nawa? 100. To wuri ƙwaƙwalwa kake da shi a tsara maka abu 100 duka ka tsallake? Sai dai baka je ba. Kar dai ka je, amma ka je kan ba za ka dawo. Ya iya ƙarya 100 zai haɗa da ɗaya, kuma duk za su zo da riga ɗaya ne, da riga ɗaya za su zo. Qala Aliyu, qala Abdurrazzaq, mursalul kalima min alhaqqi. Aka ce kalman kalimatul haqqi naka ce mursala ce, kaman an ce mursal akwai da Allah akwai wani sahabin da aka cire. Summa bari annahu istanada ba'da, aka ce daga baya an jingina shi ya dawo marfu'i. Allahu a'lam, Allah ya tsare mu. Sai me? Babu sihiri, babin da yake magana kan asiri. Sihiri shi ma dai ɗan uwan bokanci ne, amma shi hanyarsa daban ne. Abun da ake yi a yi wa wani illa, abun da ake yi a yi wa wani illa shi da sihiri. Amma asali kaman rufa ido ne, asalinsa kaman rufa ido ne. Wato ayi abu dai ya baka mamaki ya aka yi shi, kuma ya cutar da mutum. To don Allah ta'ala ya kawo shi cikin wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna nasa sihra. Ko ba ka ba? To nan ne ya nuna cewa dukkan malaman duniya sun ittifaqi sihiri dai haramun ne kuma kafirci. Kuma hadisi asiru kufru, asiru kufru. To musamman mu almajirai, musamman na 'yan kasuwa, ya kamata kuna yawaita yin wa'azin sihiri a cikin kasuwannin. Akwai matsala, akwai matsala, akwai matsala. To akwai marasa tsoron Allah wanda suke da hasada, ba sa son ganin ci gaban wani, su je su ɗauki matakai mara kyau na kafirci da shirka, su riga ta illata ‘yan uwansa cikin kasuwanni. Mai yiwuwa aka yawaita wa'azi da kuma addu'a na kariya, Allah zai kare, amma dai akwai matsala. Akwai malamin da ya zauna a unguwan nan, ana ce malam na bakin bola, wanda kan ba zai ba saboda ya gaya mini, ya ce ko in gaya mutane, kuma Allah ya masa rasuwa, yana lahira, muna duniya. Ya ce da ya taso daga Maiduguri, can din ma akwai matsala, ‘yan uwansa Kanuri da suka jefo shi ya zo nan. Tun da dai yana Maiduguri sai gana yawa cikin Jalingo. Yana zaune daga cikin gidansa, bai san yadda ya fita Maiduguri, sai ga kansa yana yawa cikin Jalingo, yana riƙe da ɗansa ƙarami. To me ya faru? Bai taɓa zuwa Jalingo ba. To shi ne ke gaya mini cewa, ya ce garin kun nan akwai matsala. Na ce me ya faru? Ya ce tun da ya zo garin nan ba wani wanda ya zo gunsa ya ce masa kamin aiki na almajiranci na Allah da Annabi. Lokacin akwai cikin dabbobin nan wajen Kuwait. Ya ce duk wanda ya zo, ya ce ɗan uwanka Fulanin kun nan, haka ya gaya mini. Ya ce duk wanda ya zo gunsa sai ya ce masa wallahi malam wane ƙauyen mu ɗaya tare muka zo garin, amma yanzu ka duba harkan da yake, ni ba na yin komai, mana ɗauki mataki a kansa. Ya ce sai ya ce mutum je ka sayo rago, ce dai je sayi ragon a can ya kawo, idan ya je kasuwa sai ya ga jarinsa bai kai kuɗin ragon ba. Sai ce malam, to me yasa kai kake yadda kake? Sai ce in bai wannan ne wannan zai yi. Ya ce duk irin sa ake kawo mini. Wani yana ciniki ba na yi, mana ɗauki mataki a kansa, ƙauyen mu ɗaya gashi yaushe yaushe muka zo, gashi ya mallaki kaza, mallaki kaza, a rusa shi. Ya ce duk zaman sa garin ba wanda ya zo ce sawa ne ka roƙa min Allah, Allah, Allah min buɗe, sai dai Allah ka kai wa wani kaza, Allah kai wa wani kaza. Ya ce haka kuke? Nace to ni kan ba sani ba da taɓa ga yau. Ya nuna akwai din kenan. To haramun ne kuma kafirci. Wa qaulillahi, da farin Allah, walakinna shayatina wa ma kafara Sulaiman. Ai tun da kaje wa ma kafara Sulaimanu wattaba ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, wa ma kafara Sulaimanu walakinna shayatin kafaru.
Tun da aka ce Annabi Sulaiman bai kafurta ba, to ne ka sihiri kafurci? Da ya yi ai ba za a ce bai kafurta ba, tun da bai yi ba matsayinsa annabin Allah, manzon Allah. To tun da kafurci ne bai yi ba, amma suka danganta masa ilimin kafurci, suka ce shi da asiri ya riƙe su, ya mallake su. Allah ya ce babu, ƙarya kuke masa. Ko dai kun koyo karance karancen ku a can baya na kafurci, kuna amfani da shi, amma shi Annabi Sulaimanu bai yi aikin kafurci ba. Shine ma kafara Sulaimanu, ma'ana bai yi aikin kafurci ba, walakinna shayatina kafaru. Amma ku shaidanu dai da yan uwanku, ku ne kuka kafurta. Me yasa? Yu'allimuna nasa sihra, suna karantar da mutane menene? Asiri. Wa ma unzila alal malakaini, kuma suna karantar da mutane abin da aka saukar akan mala'iku guda biyu. Ko? Bi Babila, a Babila. Babila sunan guri ne. Yawwa, Babila nan sunan guri ne. Aka ce wannan guri yana yankin Iraki ne. Kuma a wannan garin ne Namaruzu yake. A wannan gurin ne aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta. Amma yanzu babu garin, ba alamansa. Nan Iraki, wajen Iraki, Kuwait, Iran, Syria, duk ba suna wuri yanki ɗaya ba? To, a nan wannan guri yake. Mun fahimta? Haruta wa Maruta, ba shi alal malakai ne ba? To dole zai musu badali. Ina ce mala'iku guda biyu, wanne da wanne? Sai ce Haruta wa Marut su ne. To su ma in kana so ka ji labarin su dalla dalla, ka je ka nemi Ibnu Kasir ko Zamakhshari, da za ka samu inda aka yi bayanin su, su mala'iku guda biyu ɗin nan da suka zo da saƙo, amma fa in ka yadda gashi, in baka yadda ko shi kenan. Amma a jiya duba cikin littafin tafsir, musamman Ibnu Kasir ya kawo shi da yawa. Akwai shi a Sawi ma, amma bai da yawa kamar na Ibnu Kasir. To, wa ma yu'allimani min ahadin, wannan mala'ikun da Allah ya ba su wannan saƙo ba sa karantar da kowa hatta yaqula, sai sun ce masa inna ma nahnu fitna fala takfur. Mu ɗin nan fa fitina ce fa, kar ka yadda ka karanta fa ka kafurce. In ka yadda, bismillah, mu karantar da kai, amma fa ka bar addini. Jarabawa ce ai, jarabawa ce Allah ya ɗora bayin Allah. In ka yadda za ka yi, bismillah. In kuma baka yadda ba, shi ke sai mu wuce. To, fa yata'allamuna minhuma, daga cikin abin da suke karantawa daga gurin wannan mala'iku, ma yafarriquna bihi bainal mar'i wa zawji. Suna karanta karfa. Shine mutum ya je yi wani tsasube tsasube, ya raba hankulan ma'aurata, ya kasance ba sa jituwa. Wannan haramun ne. Kuma kar ka taƙaita kan sai ma'aurata kawai ba, a'a, duk abin da za ka yi saboda ka raba hankalin mutane ta hanyar asiri, to shi ma shiga wannan, ba sai tsakanin ma'aurata ba. Ila wani ya tare da mai gidansa, ko ba ka ba, ko kuma tare da wani abokin arzikinsa, sai ka ƙoƙari ka je ka raba su ko ta wace hanya saboda kasance gajiyar junansu. Wannan shi ma haramun, ya shiga san wannan ne. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah. Amma duk da haka da Allah ya ce to ko da sun yi din ma dai, wa ma hum bidarrina bihi min ahadin, ba sa cutar da kowa kuma illa bi iznillah, sai Allah ya yarda. Sai Allah ya yarda. In Allah bai yarda ba, ko da sun yi din ba zai tasiri ba. Wa yata'allamuna ma yadurru wa la yanfa'uhum. Su mutane suna karanta abun da ke cutar da su, ba zai amfane su ba. Yanzu ka je ka kama karanta irin wannan na neman sanin gaibi ko neman da zaka cutar da mutane, shekaru nawa zaka bata? Da ka zo kan ka bi su Qawaidi Alari shekara 10, sai ka fahimci wani abu. Kuma abun da zai kare ka da irin wannan matsalar. Amma tun da ba wannan ɗin ka kawo ka kama wancan, to kana karanta abun da ba zai maka amfani ba ne. A ce ka samu duniyan, ka cutar da ka samu duniyan, kwana nawa za ka yi? Walaqad alimu liman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Allah ya ce walaqad alimu, kuma sun sani, liman ishtarahu, duk wanda ya zaɓi wannan ilimi na bokanci da asiri, to min khalaqin, ma lahu min khalaqin, bai da wani rabo fil akhirati, a lahira bai da rabon komai, ya tabe tun a nan duniya, bai da komai. To wannan ayan ta nuna maka cewa Wannan asiri haramun ne ko kafirci. Sai ke ce wala yuflihu sahiru haisu ata. As-sahiru mai asiri, wala yuflihu, ba zai rabauta ba, haisu ata, duk inda yake, ko ta ina ya fito, ko ta ina ya zo ya tingari Allah, ba zai ci nasara ba. Ma'ana ba zai samu wani abun a zo a gani a lahira ba. Nan kan duniya kai zai yuflihu ai, ba zai samu kuɗi ba. Nan duniya kan zai samu wanda yake so ai, amma duk ta inda ya bi a lahira kan ba zai samu komai ba, sai dai masifa. To wannan kam kamar mu almajirai mu ake wa karatun nan, ko ba ka ba ne? Lokacin da muke karatu wajen Modibo Shuaibu, ya ce jahili shine tsarkakakken mutum. Jahili ba shine tsarkakakken mutum. In kaga jahili yayi abu ya cutar da wata, malami ne ya koya masa. Ko ba ka ba ne? Ba kai masa jahili ba, ai bai san sharri, bai san alheri ba, shine jahili ba, duka bai sani ba. Shi Modibo Shuaibu yana a buzun da yake karantarwa, aka zo ka samu maciji an kashe, an masa rawani fari, an ajiye masa karar abin nan nashi saboda kare karantar. To menene menene? To shi nake ce mana, malami ko almajiri ya karanta Fatiha, ya samu sura ɗaya mai kyau ya ɗora, ya karanta Alari, ya je kasuwanci, ya fi masa akan ya zo ya kama karance karance ba sana'a, ya kama bokanci da mutane asiri saboda ya rayu. Ko ba gaba ne? To shi yasa galibi a almajirinmu ake samun wannan matsalar. Wanda kake sa jahili, kai bai sani ba. In ka ga yayi ma, to kai ne ka koya mishi. Ai bai sani ba shi ka. Wanda kan jahili, kai bai sani ba, ko bai san gawaidi, bai san farillai ba, bai san su, bai san bokanci, bai san kawai ne yasa aka ce masa jahili. To in ya je wani asiri ba koya mishi malam. To yanzu wannan karatun namu, kar mu yi, kar mu yadda wani ya sa mu mu yi. Wannan shine bayani, ko ba ka ba? Yawwa, wanda muke ce musu jahilan, wanda ke suna tsarkakakku. To ba su koyi sharrin ba, in suka samu alherin daidai ko shikenan, tunda suka ba su sani ba, baranta mayayi. To amma ka karanta kam zaka je kai. Afatatuna sira wa antum tubsirun? Alaka yanzu za ku zo ma asiri alhali kuna gani ido da ido, ba cikin rashin sani ba, ba kuwa dole aka sa ku ba, za ku zo ma asiri. Duk suna magana akan asiri. Wa qawli, da faɗin sa, yukhayyalu ilayhi min sirihim annaha tas'a. Ko ba ka ba? Lokaci ma gure ko? Yukhayyalu ilayhi, ana suranta sa, min sirri, asirin su, annaha tas'a, kan tana tafi. Wannan ko maganan Annabi Isa, Annabi Musa ko? To kaga da aka kawo igiyoyi da sanduna suka zama cizai, amma nan khiyal ne ai, wato kamar fa ido ne ai. Yawa, shi ma asiri ne. Wa qawli, da faɗin sa, wa min sharri nafathati fil uqadi, da sharrin mata masu tofi a cikin kulle kulle. Wannan zikrul khasi ba'da al-ami. Dama Allah ya ce kul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaqa, kul a'udhu bil falaq min sharri ma khalaqa. Kul kace a'udhu bil falaq, ina neman tsari da sunan mamallakin falak, sammai da kasai ko kuma sammai, min sharri, daga dukkan sharri, ma khalaqa, wanda shi Allah ya halitta. Yanzu mene bai shiga ciki ba? Ba shine amun ba? Min sharri ma khalaqa, me ya saura? Duk sharrin da Allah ya halice shi a duniya da lahira, ina neman tsarin ya tsare ni. Me ya saura kuma? Sai jami sharri na fasal fil gadi wa min sharri hasidin idza hasada. Ya sake fidda wasu guda nawa? Guda biyu zuwa uku. Yace da kuma sharri, bayan ka tsare daga dukkan sharrukan duniya da lahira, Allah na nema ko ka sake tsare ni da kulle kullen da mata suke tofi saboda su yi wani asiri. Me yasa aka ware shi bayan kuma yana cikin can din? Saboda sharrinsa. Matan nan bi su a hankali, in kai wasa sai su maka asiri ka rabu da danginka. Babanka bai sai ka ishe ka bashi ₦100 ba, mahaifiyarka tana can ta galabaita, bai siri ba, ba ka ma tuna su ma. Tun yaushe? Tun yaushe? Ai ga shi nan nishan na fasati, ai akwai kulle kulle suke dan tofi tofi. To in ma ba su kulla ka gani ba, akwai da su tofa da ba ka gani ba, ko ba ka ba ne? Su kan da muke magana boka, in ba don su maka bokan zai rayu ne? Muka je muka gama da gari masa, zamu ɗauki sauran kuɗi mu je wajen boka. Ai su din ne suke samu daga garin su je wajen bokan. Bokan in aka shirya mata, to su ka ai magana sai dai su nemi gona. To ya ce Wa min sharri naffathati, su ne masu tofi tofi mata kuma, fil uqad, cikin kulle kulle na igiyoyi da wasu abubuwa na surkulle. To shi ma sai ce wa min sharri hasidin iza hasada. Kuma a sake neman sharri mai hasada idan hasada, shi ma na cikin min sharri ma khalaqa ai aka sake fidda shi gefe, saboda kar ka zo ka manta baka ambace shi ba ya zo ya hau kanka. Kar ka zo neman tsari ka manta da wannan sharrin matan baka ambace shi ba, su zo su kama ka su daure. In ka zo za ka ƙirga, Allah ka riga sharrin kaza, to kar ka manta da wannan fa, shi yasa Allah ya ware maka shi fa. Kar ka je ka shantake, Allah ka zai daga dukkan sharri, to a sai tana maka zagon kasa. Allah ka zai hadda sharrin mata, hadda sharri mai hasada, ka ƙirga irin waɗannan saboda sharrin su. To idan sharrin abu ya yi yawa, in aka sa cikin sharri akan sake ware shi. Kun gane? Idan girman abu ya yi yawa, in aka sa cikin tawaga akan sake ware shi. Tanazzal mala'ikatu, ya ce war ruhu, mala'iku za su sassauko nan duniya ran tashin kiyama, ya ce da mala'ika Jibrilu. Ba a cikin waɗancan din. To ai saboda girmansa ya kai girma, sai ka ce da mala'ika Jibrilu, ga mala'ikatu ga Jibrilu, ba wai daban-daban ba ne, girmansa ne ya kai haka. To waɗannan sharrukan matan su ma sharrin su ya kai sharri, shi yasa ka sake ware maka, kar ka je ka shantake. Haka kuma mai hasada yana bibiyanka, kana bacci don sa biyu, to shi ma kar ka zo neman tsari ka manta da shi, in ya sha gaban ka shikenan. Alhamdulillah, za mu takaita nan sai wani lokaci. Abu na kwana Allah ba mu ladansa.